Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa, a wannan lokaci insha Allah za mu kawo muku wata tattaunawa ta musamman wa akan wasu maganganu da Dr. Abdallah Gadon Ƙaya ya yi game da masu zagin malamai. Inda Dr. Abdallah Gadon Ƙaya ya yi wasu maganganu wanda ya kamata a duba wa'annan maganganun, kuma muna so da Allah ‘yan uwa a tsaya a duba a yi adalci. Muna so mu ji comment ɗin mutane akan wannan tattaunawa da za a yi. Mu ji shin Dr. Abdallah maganganun da ya faɗa akan masu zagin malamai ya faɗi gaskiya ne ko ya yi adalci ko a'a. Wannan tattaunawar mun ba ta take da suna cewa maganganun Dr. Abdallah Gadon Ƙaya akan masu zagin malamai a ma'auni na adalci, shin ya faɗi gaskiya ko a'a? Da Allah ‘yan uwa, muna so a kauda maganar ɓangaranci, a kauda maganar cewa ko ni ɗan izala ne, ni ɗan ɗariƙa ne, ni ɗan waye, a'a ba zan faɗi gaskiya ba. A fito da Allah a yi magana tsakani ga Allah da Allah akan wannan maganganun da Dr. Abdallah Gadon Ƙaya ya yi. In Allah ya yarda za mu kawo muku maganganun Dr. Abdallah Gadon Ƙaya a ji. Idan ba a manta ba, ana ta radde-radde tsakanin 'yan izala da 'yan ɗariƙa. 'Yan izala suna yi wa 'yan ɗariƙa raddi, 'yan ɗariƙa su ma suna fito suna mai da raddi ga 'yan izala. A kwanan nan Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya ɗauko karatu akan wani kuskuren da Sheikh Jafar Mahmud Adam ya yi a wani karatunsa, ya zo ya yi. Sannan Sheikh Nasir Ado Musa shi ma ya yi raddi a game da wani karatu da Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya yi. Sannan Sheikh Abbas Sadauki shi ma ya fito ya yi raddi akan maganar Dr. Abubakar Birnin Kudu, da sai sauran matasan malamai na ɗariƙa sun yi raddi, wanda su kuma ɓangaren izala an sani irin su Alkanawi, irin su Malam Kakisu, irin su Asadul Islam da sauransu, su ma sun fito sun yi irin suna ta yin irin waɗannan radde-radden da sauransu, wanda in Allah ya yarda yanzu za mu ji kamar kuma a ɓangaren ɗariƙa still akai irin su Sheikh Mai Ɓarota, wa'anda da sauran ire-iren su irin su Sheikh Munir Adam Kosa, irin su Sheikh Junaid Abubakar Bauchi, duk su ma suna yin wannan raddi ga 'yan izala, wanda kwanan nan Sheikh Dr. Abdallah Gadon Ƙaya malamin izala ya fito yayi wannan magana game da masu zagin malamai. In Allah ya yarda yanzu dai za mu yi ƙoƙari za mu sa muku maganganu shi Sheikh Dr. Abdallah Gadon Ƙaya a ji abubuwan da ya faɗa, sannan mu biyo maganganunsa da tahaliki da Allah mu ji shin maganganun da ya ɗinna a ma'auni na adalci gaskiya ya faɗa ko a'a, ya yi adalci a maganganunsa ko bai yi ba. Muna so mu ji comment ɗin mutane akan wannan dan Allah, kuma a kauda zan son zuciya, a kauda ɓangaranci a cikin comment ɗin da za a yi dan Allah. A ga maganganun nan yanzu za mu sa a yi sauraro da kallo lafiya.
Duk wanda yake neman a san shi, wanda yake neman yayi popularity, a san shi ko ta hanyar zagi. Akwai wanda kawai shi ya popular ko da zagin za ku ce kuna cewa dan banza, dan iska, mara mutunci, to shi kawai wannan sanayyar ita yake so. To sai nemi mutumin kirki, mutumin arziki wanda ake sauraron sa, sai i zage shi. Abin da yake nema ku san shi, ku gane shi waye. Sannan ya samu wata ɗaukaka shi a wajensa a gurin maƙiyan wannan mutumin. Wai yanzu malaman addini an mai da su, wai duk wanda yake so a san shi wai sai ya kira suna wani malami, sai bidiyon sai ya zage shi saboda kawai a san shi. Kare mara hankali. Daka ku ta yi da waɗanda kuma turo su ake yi su yi. Akwai wanda turo su ake yi. Iyayen gidan naku in sun fito su zo a karo da su. Shine daidai ai, wanda ya san ya isa ko kana in rago ya nuna ba fitowa yake da kafansa ba, ka je ka turo 'ya'yan awaki suna hauka suna rashin hankali. Da haka wannan ɗabi'a da ake yi kuma galiban za ku ga masu zagin malaman nan galiban 'yan bidiya ne.
Galibinsu, ban ce duka ba, galibinsu. Da haka wannan muguwar tarbiyya ce. Kar ku damu dan an zagi malami, an zagi annabi, an ci mutuncin annabi. To amma akwai ɗabi'a da mutane suke ya kamata ku gyara. Idan an zagi malami sai ta ɗauko bidiyon ana tura, malam kaga an zage ka, malam kaga wancan ya zage ka, malam yanzu haka za a zuba ido a ƙyale, malam wallahi ka tafi kotu, malam wallahi kai. Malami zai tafiya kotu kullum, wannan ya zage ka kaje kotu, wannan ya zage ka kaje kotu. Oh. Ai ba komai, amma kai a matsayinka na mabiyi, in wani ya zagi ubanka, zuwa za ka tura ubanka ka ce da shi baba ka tafi kotu ba kar ka tsaya. Ina ce za ka yi ne iya ƙarfinka. To alamar soyayya ta ƙware shi ne tunda an taɓa number 1 ɗinka, wace gudunmawa ka bayar? Kai baka iya fitowa Facebook ɗin ba ne? Kai magana ce baka iya ba? Kai raddin baka iya ba? Kai ba za ka iya ɗaukan magana wannan ka mai da martani ba? Sai dai a ta tura malami a ce kaza, wallahi ka tafi kotu, wallahi ka je kaza. Ba wani malamin da wai dan an zage shi ko na ba zai je kotu. Ba komai. Haka za ku zuba ido ai suna zagin har su je su bi su gida suna kashewa. Da haka duk wanda ya damu da malamin sa ya san malamin sa ya damu da shi, sai ya abin da ya kamata yi, ya ba shi kariya, ya nuna shi dan halal ne kuma ya amfana da malamin shi. Amma dan ka tura malami bidiyo an zage shi, kar ma ka tura masa ka jefa masa bakin ciki, ka bar shi kawai bai ji ba, bai ji ba, kawai a matsayin bai ji ba shikenan. Kuma ina gaya muku tafiyar ba ta yiwuwa sai an yi wannan abin. Daman dole sai an samu shaidanu. Tunda aka yi annabawa aka samu shaidanu da suka zagi annabawa suka yi musu rashin kirki, to dole ne a wannan zamanin ma da annabawan sun zo, kaga masu zagi malaman nan, to wallahi da Allah ya kawo annabawan ma su ne za su zagi annabawan. Haka malamai suka faɗa. Al'ulama warasatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. Da haka duk wanda suke mutunta malamai a wannan zamani, suke kimanta su, suke son su, suke tsare musu darajar su, to da Allah ya turo annabawa ma to za su kare darajar su, su kimanta su, su bi su, su mutunta su. Haka kuma duk wanda ya waye gari yake faɗa da gaskiya a yau, yake faɗa da masu kira akan gaskiya, to da Allah ya turo annabawan ma to shi ma din ya ƙasa zai ta faɗa da su.
Alhamdulillah ‘yan uwa, an ji irin maganganun da shi Dr. Abdallah Gadon Ƙaya yi game da zagin malamai da ya ce ana yi, kuma an ji ya ce koro bayanai sosai a cikin bayanansa. Gashi a cikin bayanansa an ji inda ya faɗa cewa mafiya yawan masu zagin malaman nan 'yan bidi'a ne. 'Yan bidi'a ne. Don Allah jama'a a tsaya a yi adalci a nan, shin maganganun da ya faɗa haka ne wai mafiya yawan masu zagin malamai 'yan bidi'a ne suke zagin malamai? An san kowa ya san cewa idan malamin izala ya ce ɗan bidi'a, wa ɗan bidi'a yana nufin da yawa, yana nufin ɗan ɗariƙa. Ɗan ɗariƙa yana cikin wa'anda malaman izala suke cewa 'yan bidi'a. To shin da gaske 'yan bidi'an nan su ne wa'anda suka fi zagin malamai? A tsaya a duba tun a baya, idan aka ɗauko abin tun a baya, a dubi lokacin da su Kabiru Gombe suke fitowa suna zazzagin malaman ɗariƙa. Kabiru Gombe ƙarara zai kama suna na ɗan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya gaggaya masa magana har da kiransa da suna mai alkyabba ba guga. An san da wannan. Irin su Dr. Idris Dutsen Tanshi, kowa ya san abin da Dr. Idris Dutsen Tanshi yake kiran da Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi da shi, yana kiransa da suna ra'asul jarima. Ra'asul jarima yake kiransa da suna, wato tushen shirka ko tushen kafirci, haka dai abin da ya kama da haka, haka yake kiransa da suna. Wa'annan duk ba zagi ba ne ba. Za ka ji mafiya yawancin malaman ɗariƙa suna gaggaya wa Shehu Ibrahim magana, suna cewa Shehu Ibrahim shi ya kawo shirka, shi ya kawo ɓata, shi ya kawo waye. Wannan dan Allah duk ba zagi ba ne ba. Kowa ya san haka ta faru. Malaman tun a baya da dama za ka ji 'yan ɗariƙa suna danganta shi su da shirka, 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 kafirci, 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 ɓata, ɓata, ɓata. Haka za a ji ake ji tun a baya suna faɗi, wanda a bayan ma da ya mafi yawanci malaman ɗariƙa ba su cika tankawa ba, sai daga baya bayan nan ne ma malaman ɗariƙa suka zo suka fara mayar da raddi akan abubuwan da ake faɗa musu. Amma an ji yacce Dr. Abdallah Gadon Ƙaya ya ce mafi yawancin waɗanda suke zagin malaman nan 'yan bidi'a ne.
Dan Allah kenan wannan hakan adalci ne? Ya yi adalci a nan? Sannan kada a manta, ita kanta kalmar bid'ar da ya faɗa fa zagi ne, zagi ne, saboda an ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnari. Dukkan bid'a ɓata ce, kun ji ba? Bid'a ɓata ce, dukkan bid'a ɓata ce, kuma dukkan ɓata a wuta take. Kaga me yake nufi fa a nan ma? Abin da ake nufi ma fa, za a iya fassara maganar da cewa fa su ɗan ɗariƙa kenan abin da suke nufi ‘yan wuta ne kenan. Akwai zagin da ya wuce a cewa mutum ɗan wuta? Duk ɗan ɗariƙa kaga abin da suke nufi in aka ce ‘yan bid'a fa ɗan ɓata ne, kuma ɓata a wuta take. Yanzu akwai wannan zagin da ya wuce wannan? A cikin maganganunsa da ya yi ɗin, kun ga a nan yana cikin bayani akan masu zagin malamai, shi ma ya zagi malaman ɗariƙa kenan. Ya ce musu ‘yan bid'a. Wannan ba zagi ba ne ba? Jama'a, tsaya a yi adalci dan Allah dan Annabi, a kau da son zuciya, a kau da ƙungiyanci. Kada ka ci tunanin wai ko ni ɗan ɗariƙa ne, ai ko ni ɗan izala ne, ba zan faɗi gaskiya ba. Tsakani ga Allah, in ana so a fahimci juna, a fito a faɗi gaskiya tsakani ga Allah. Wannan kenan. Sannan a cikin bayaninsa an ji inda yake cewa, an ji inda yake magana cewa sai ka ji ɗalibi ya bugo waya yana bayani cewa wane gashi nan, wane ya zage ka, ya gaya maka maganar da bata dace ba, shin ya kamata a kai ƙara kotu, kai ƙara kotu? Wanda yake cewa to kowace magana ce mutane da yawa za su gaya mutum ya ce zai kai ƙara kotu. Wanda yake magana cewa kai a matsayinka na ɗalibi, idan an taɓa lamba ɗayanka, me ya kamata ka yi? Kai ma ai kana da kai baka iya magana ba, baka iya hawa social media, ka hau social media kai ma ka kare malaminka, ka ba wa malaminka kariya, ba sai an zo an faɗa wa malam ba. Abin da aka gaya malam, ka gama ma'ana abin da yake nufi karama, kai ma ka mayar da raddi. To yanzu dan Allah dan Annabi jama'a, a nan abin da yake nuna fa kenan maganganun da su Abul Fatai, radda-raddan da su Sheikh Abul Fatai Sani Attijani suke yi, shi da kansa ya nuna cewa daidai ne, suna kan daidai, tunda an taɓa nasu ne suka fito suke ramawa. An taɓa nasu suna fitowa ne su rama, su mai da raddi, suna nuna malam fa bai fi malam ba, matuƙar za ka fito ka gaya ka taɓa malamina, to ni ma zan taɓa naka. Kun ga a nan kenan Dr. Abdallah Gadon Ƙaya yana nuna wa almajiransu cewa duk wanda ya taɓa malamansu, su ma su fito social media kamar wancan ya fito social media ya mayar da raddi. Kun ga a nan kenan abin da su raddan da su Sheikh Abul Fatai Sani Attijani da sauran matasan malaman ɗariƙa suke mayarwa, ashe kenan suna kan daidai kenan. Abin da shi Dr. Abdallah Gadon Ƙaya yake faɗe yake nuna kenan, tunda an taɓa malamansu ne suka fito suna mayar da raddi. To wannan shine yanzu al'umma, dan Allah dan Annabi, muna son tsakani ga Allah a tsaya a yi alƙalanci, a kauda zan son zuciya, a kauda ɓangaranci. Muna son mu ji maganganunku a comment. Shin abin da Dr. Abdallah Gadon Ƙaya ya fito ya yi bayanin nan da ya yi ɗin nan, shin idan aka auna waɗannan maganganun da ya yi a ma'auni na adalci, shin maganganun da ya yi suna kan adalci ko kuma ba sa kan adalci? Gaskiya ya faɗa ko a'a? Allah Ubangiji ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban don ilmantar da al'ummar musulmi kai, don ilmantar da al'ummar musulmi tare da wayewa da al'umma kai. Allah ya sada mu da alkhairinsa, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai mun ji ku a comment section.